ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Da sannu Ubangijinka zai baka ceto, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, har sai ka ce ya ishe ka.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Wannan wato yana cikin guraren rahama, guraren da wato Alƙur'ani bai zo da abin da yake ana cewa ita ce arja ayatu fi kitabillahi. Wato babu aya da take kusanta bayi zuwa samun rahamar Allah kamar wannan aya, cewa Allah ya san cewa manzon Allah sallama ra'ufu ne shi, rahimu ne shi. Yana cewa da mu annabi aulu bil mu'minina min anfusihim, san da yake mu da kusan da muke kawo kanmu, amma tare da haka kuma ya ce zai ba shi ceto sai ya ce ya ishe shi. Ceto shi ko ya ce tun da aka ce za ba shi ya ishe shi nan, ba zai yadda ba sai an ya da kowa, ba zai yadda ya ce ya ishe shi ba a halin wani ya ragu daga cikin al'ummarsa a cikin wuta. To saboda haka wannan aya tana nuna ceto na manzon Allah sallallahu alaihi ceto faffada wanda kowa zai shiga cikin sin Allah ya yarda. Shine mukamin da yake cewa likulli nabiyyin da'awatu mustajabatun wa da'awati khaba'atuha shafa'atan li ummati. Da annabi Allah ya bashi wata addu'a guda ɗaya, ya ce ya faɗa Allah zai masa, zai biya masa ita. Ce to shi da aka bashi wannan damar sai ce to ya ajiye ta, ya zama nan alƙiyama Allah ya bashi damar ya ceci al'ummarsa. Shine tare da ya mana sallallahu alaihi wasallam. To wannan take nuna cewa duka wanda manzon Allah yake son sa ba zai tabbata a cikin wuta ba. Wanda duk yake son sa ba zai tabbata a cikin wuta ba. Saboda haka wanda yake son su min babi aula, wanda zai fara zuwa su ne mahaifansa sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za mu suranta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kai shi wannan makamin? An ce da shi zo ya ce wanda ya ga dama, kuma Allah ya ce masa ka je kai tai har sai ka ce ya isa. To wani mai hankali zai suranta cewa manzo Allah sallama zai ce ceto ya ishe shi kuma ga mahaifansa ya basa wannan halin? Hankali ba zai karɓi wannan ba. Saboda na farko dai su dai ba waɗanda suka ba da gaskiya da Allah ba ne. Za ka iya cewa da su a tawili na kusa kusa ka ce da su ahlul fatarati, yan fatara ne, ba su riski annabin da ya kira su zuwa Allah, ba su ba da gaskiya da shi ba. Shi ko Allah yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma yi wa kowa azaba sai mun aiko manzo zuwa gare shi ya kira shi, in bai ba da gaskiya ba azaba sai ta taso. Amma in dai ba aiko manzo to ba magana azaba. To sai ka gaya mana wani annabin Allah ya aiko musu, wa aka aiko musu? Yan fatara ne. To saboda haka ko ba su ba Allah ba zai wani azaba ba sai ya aiko masa manzo ya yanke hanzarinsa tukunna. To sannan kuma ga wancan wato waccan magana ta cewa ya nemi alfarma gurin Allah, ya je ya tsaya a gaban kabarinsu, ya ce Ubangiji ga ni a gaban kabarin mahaifina, Ubangiji abin da nake so kai mun, ina so ka bani izini ya tashi a gabana mun magana da shi. Manzo Allah matsayinsa a gurin Ubangiji akwai abin da zai nemi Allah ya kasa masa? Ya miƙe gaban mahalicci, gaban shugaba sallallahu alaihi, yace masa yi kalmar shahada din maka shaida ita. Sai na Abdullahi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Daga nan ya tafi wurin mahaifiyarsa sai ta na Amina, ya tsaya gabanta, ya ce Ubangiji so nake ka tasa mun ita. Allah ya tashe ta, ta tsaya gabansa, ta yi kalmar shahada. Daga waɗanda suka yarda da wannan wato babban athari, Imamu na Suyuti na ciki, wanda yake cewa aikantu anna aban nabi wa ummuhu ahyahum rabbul karimul bari hatta lahu shahida bi sidqi risalatin aiqin fatilka karamatul muhtari. Hadha alhadith wa man yaqul bi da'fihi fa huwa da'if an alhaqiqati ari. Wanda duk zai ce maka ya rauna maka wannan hadisin, ce to shine rarrauna, shine wanda yake wato mawafinci gabar sanin wani abu na haƙiƙa. To kuma ga wannan wanda aka waƙe wannan ma'ana da wannan zinariya cikin cewa tarjuhu ummatuhu wata yasu ummuhu hashahu hu bi birriha yusina. Yaya za a ce al'umma manzo Allah sallama duk al'ummarsa suna kwaɗayin, suna raja'in samun cetonsa, amma a ce mahaifiyarsa a ce ta ɗebe hasu daga samun wannan karamcin? Hashahu, Allah ya kiyashe shi. Oho bi birriha yusina, wanda shi ke mana wasiya da bin iyaye, to ta yaya zai samu alkhairi sannan alkhairi ya zama bai shafe su ba? Wala sawfa yudihi ilahu fa hal tara Yarda li aminatin tazuqul huna. Allah ya gaya mana cewa zai ba shi ceto, ya tayi, ya tayi har sai ya ce ya ishe shi. Kana ganin manzo Allah zai yarda ya ce ceton ya isa ga Nana Amina? Zai yarda da haka? Ba zai yarda da haka ba. In kana a'zama minnatin tilka allati adha biha khairul anami dafina, wa li annaha daminat izamal Mustafa, lakin bi badiniki ko ina takwina. In an ce wato mafi girman gurin da ya fi kowane girma, ya fi kowane guri daraja gurin Allah shine Madina. Madinan kuma wurin da aka kwantar da shi a ciki, wato kabarin da yake kwance a ciki. Ai malamai sun ce ba wurin da yake a sharfukan wannan gurin. Su al-Imamu Subuki, su a gurin su ma suna cewa suna ganin ko al'arshi bai kai darajar wannan gurin ba, inda da ya ɗauki jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Girman gurin ya wuce al'arshi inda yake ɗauke da jikinsa a yanzu haka. To wannan gurin me yasa ya samu wannan darajar? Me darajarsa? Ya ɗauki jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan har wannan gurin da ya ɗauki jikin manzo sallama ya kai wannan darajar da an ce shine ashraful amakini, to yaya kuma ita mahaifiyarsa wadda a cikin ta aka kera shi, jinin ta aka ɗiba, jininta aka ɗiba da jininta da jinin mahaifinsa aka saƙa manzon Allah ɗin da su, da wannan gurin da su, wanne ne ya fi kusa? Da jinin su aka yi. Saboda haka manzon Allah sallama, sai na Abdullahi da sayyidatina Amina jinin manzon Allah ne, jinin su ne. A gurin Allah sunansu sajiduna, wa taqallubaka fi sajidina. Saboda haka duk mutumin da zai iya duban su ya gaya masa wata magana da zai ce ba saji ba, wato ya gaya musu ya ce ba sajiduna nan da Allah ke gaya musu, ya gaya musu wannan kalmar da ba wannan ba, to da Allah yake. In baka kira su sajiduna, mutum baka kira su me Allah yake cewa? Ai cewa yake da mu innamal mushrikuna najasu. Duk mushriki najasa ne, duk mushriki najasa ne. To idan ba muwahhidai ba ne, idan ba sajiduna ba, to menene su?
Saka da alheri.
Amin.